Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Na zo ne mana jan hankali akan wani batu da yake nema ya zame mana ruwan dare a cikin gidajenmu gabaki ɗayanmu. Kamar yadda na saba faɗa, mata mu ne al'umma, mata mu ne society. Maganan nan na masu maganin mata da kuma malaman tsibbu, na ga sun kutso kai kafafen sada zumunta, suna so su zama suna dirmiyar mana da al'umma. Wa iyazu billahi. Sai ki ga mai maganin mata ta fito tana cewa tana sai da jigidan miliyan 100, miliyan 200, jigidan miliyan 1. To bari ki ji, ko jigidan miliyoyin tiriliyoyin kuɗi kike so ki sayar, an yi jarumar mata kafin ki. Idan a cikinku akwai waɗanda ba su san wace ce jaruma ba, don Allah na ba ku assignment. Ku je ku yi bincike akan rayuwar jaruma, ku san wace ce jaruma, sannan kuma da Allah ku dawo ku ba mutane labari wani rayuwa take gudanarwa yanzu. Malama, duk wani maganin ki na mata na tsibbace tsibbacen ki baki kai jaruma ba. Duk wata jigida da zaki fito ki sayar baki kai jaruma ba, amma yanzu ki je ki duba rayuwarta ya yake ciki. Haba, wai mata, me yake damun mu ne? Kawai mace da ta sha giyar rashin kuɗinta sai ta fito ta ce miki ki sai jigida miliyan 1 zaki mallaki mijinki a hannunki, ko gwamna ne zaki masa kaza. Look, kin kalle ta, kin ga ya take ita? Ki ga gidan da take miki bidiyo a ciki. Haba, ido ba mudu ba ne ba, amma ya san abu. Mata sai su fito suna manipulating ɗinku, suna muku wayo, suna muku dabara, wai zaki mallaki miji, wai zaki. To wai ku mata ba ku da aiki ne? Wasu matan sai mallakan miji. Idan kika mallake shi, me zaki da shi? Ubanki ne shi? Eh, akan me yasa zaki ce sai kin mallaki mutum? Wai me ribar ku? Wai ku ba za ku tsaya ku mallaki kanku da kanku, ku mallaki hankali, ku nemi abin yi? Ku kullum idan kuka fito, ya zaki ki mallaki dan wata? Ya zaki ki mallaki namiji? Idan kika mallake shi, mamana, me zaki da shi? Gaya mu me kike so ki da shi. Baki sani ba, nothing beats soyayyar ɗa namiji, pure, me yake da suna, wannan pure love ɗin, babu abin da zai kai shi a rayuwar duniya. Malama, idan namiji yana son ki, zaryan son ɗa namiji duniya ne. Wallahi idan namiji yana son ki ba tare da komai ba, da ra'ayin kansa, wallahi sai ya fito ya miki abin da mutane ba sa tunani. A menene? Amma duk a cikin ƙauna ne da soyayya. Ba ya tunanin in ma kin je kin mai asiri ko kin mallake shi, ya je shi ya zo yana son ki, ya miki soyayyar mata yanda maybe in kika bar shi ya so ki tsakani da Allah ya miki wanda ya fi haka. Menene riba ki idan kika mallake shi? Me zaki da shi? Da Allah ina zuwa. Menene riba ki? Eh, saboda haka da Allah dan Annabi, mata mu shiga taitayin mu, mu san me yake mana ciwo. Sannan bayan nan maza su ma yan tsubbu sun kutso kai su ma. Ai wallahi idan kika zo ki muna da kaza, muna da al'azazro, alwane ne, in na baki kika ja kaza aka yi wane ne, babu abin da ya fi Allah. Malama, idan za ki riƙe kamsa salawati, sannan ki riƙe iyayenki, ki dinga kyautata iyayenki, ki kyautata mai kyautata miki, kada ki ci amana aure, ki zauna lafiya. Ko cutar ki yake yi wannan mijin, wallahi Allah sai ya saka miki, kuma Allah sai ya bi miki kadu. Wallahi Allah nan da kika ga ya halicce ki ya fi ki. Wai tsaya, su ma fa wannan da kika je kina kai kuɗin ki wurin su din, mutane ne kaman ki. Me yasa ba za ki je ki zauna ki wa kanki addu'a ba, ki sa iyayenki su miki addu'a? Kin je kin kashe kuɗi kina ba wasu banzaye. Su fa business ɗinsu suke yi, hanyar su ne na making kuɗi fa da ku, suna amfani da ku suna samun kuɗin su. Sai su je zauna su ta muku ƙarya. Kashi yanzu sun kutso kai kafan sada zumunta, ba dama ka ga mata kowace hankalinta ta rikice akan ai na ji wani malami wuri kaza zan je, ai na ji wata mai jigida, ai na ji wata mai maganin mata ta ce ko aihuwa miliyan 1 kika yi in kika ɗiga wannan, wallahi kaza. To maza gare ku, wallahi ƙalubale gare ku. Idan kuna da hankali, wallahi ka riƙe azkaru, sannan ka riƙa zama da alwala, sannan idan matarka ta baka abinci zaka ci, ka yi addu'a. Eh, na gaya muku, ku yi addu'a, maza ku riƙe addu'a gare ku. Sannan kuma bayan nan lahiyar ku, lafiyan ma ta fi challenge, saboda wannan magani da za a ba su zo su ta zuba a abinci, su ma kansu suna sha, suna inserting din wani, suna wane ne. Wallahi tallahi lafiyar su suke raunatawa, because saboda su waɗannan magungunan suna saka kansa. Muddin za ka yi dinga ta'ammali da maganin gargajiya barkate ba kai ba gindi, to ka shirya kai da kansa.
Da cututtukan zamani yanzu ka fara ganin su. To irin abubuwan da suke ba matan fa kenan suke amfani da shi. Ta sha kaza, yau ta zuba kaza, gobe ta kada kaza ta zuba maka, jibi an ce ta yi amfani da jinin hailarta, ta hada da gashinta na waje kaza, ta mulmula da kazanta, ta zo ta baka kaci. To wallahi maza gare ku zama bai gan ku ba. Duk namijin da ya ce zai zo na ma ya zama dan iska, shi ya zama yawo, to wallahi tallahi idan ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba, dan matarka za ta shiga yawon bokayen malamai. Za ta dinga kawo abubuwa tana sa ma cikin abinci, tana sa a jikinta, kana zuwa kana ma'amala da ita, kana kwashewa. Kafin ka ce mi, ta zo ta sa maka kankancewan wani wuri na jikinka, ka zo ka shiga masifa, ka rasa gane me yake damun ka, kuma matarka ce take sake-sake a cikin jikinta ba tare da ka sani ba. Gare ku, idan kuna addu'a, kuna alwala, kuna zama da alwala, to Allah zai kare ku. Kuma in kun tsaye da kan kuri ɗaya kenan, in ba ku tsaye da kan kuri ɗaya ba ko dama duk abin da ciji dai sai ya zo ya same ka. Ku sani masu maganin suna amfani da wani logic ne da dabara. In kika zo za su fara ce miki, a'a, ai matsalar ki kaza ce, ai mun gani, ai kishiya ki riƙe, ai mijinki yana kule kule, ai wallahi kaza, ai wallahi kaza. Da wannan suke dan fara, sai su dinga muku dabara, suna baku abubuwan da za ku je ku yi amfani da shi. To sai shaidan kuma ya shigo ciki. Idan kika fara yi sai kiga kaman ai ya karɓu. Menene? Shaidan ne yake nema ya daure miki gindi saboda ki ci gaba da abin da kike yi, ki ci gaba da abin da yake. To shi dama shaidan haka yake fara abin shi daga farko, sai dinga nuna. So dama shaidan ne, babu irin tunzura ki da ba zai yi ba, zai ta baki shawara, zai ta cewa to ki ai zai yi. Kafin ki ankara, daga baya sai ki zo ki fara yawon malamai, sai ki ga wannan kin gwada ki ce bai yi ba, bari ki je ki sake gwada wani. Ki zo ki fara sai da kadarorin ki kina bin malamai. Idan abin bai yi ba, daga nan sai ki ce to bari ki fara yawo, ki san inda zaki samu kuɗi kina yawon bin malamai. Bayan kuma duk ƙarya ne. Ki bi ki susuce, ki lalace akan neman yadda zaki mallake namiji, neman yadda zaki mallake miji ya baki abin duniya, ya miki wane ne miki. To ga sirri, barin gaya muku tun farko. Mata, idan kika tashi yin aure, ki aure namijin da kika san cewa yana son ki tsakani da Allah. Ki auri wanda kika san cewa yana son ki. Idan namiji yana son ki, mamana, babu abin da ba zai miki ba. Zaki ma mamaki irin abin da zai miki, har duniya za a yi tunanin kamar irin kin mallake shi ne, kuma bayan kin auri wanda kike son shi ne. Sannan sirri na biyu, mata, biyayya. Idan zaki wa namiji biyayya, ko shedan ne shi, wallahi zai sarara miki. Na uku, bin umarni. In dai umarnin namiji bai saba ba, to ki bi umarnin shi, zaki dace. Na huɗu, ki riƙe amana. Idan dai zaki riƙe amana, ko shi ya ci amana ki, wata ran asirinsa zai tonu, kowa ya kama gabansa. Because kullum ina yawan faɗa, kada ki taɓa zaman aure don 'ya'ya. Idan zaman aure ya kasa bayan ta hanyar addini, to ki tattara ki kama gabanki. Na biyar, wanda shine yafi komai muhimmanci, shine ki yi zaman auren nan domin Allah, kada ki yi shi da mijinki. Idan kika riƙe wannan abu kuma kika bi shi da addu'a, ki kyautata wa iyayenki, kuɗin nan da zaki ɗauka ki kai malamai, ki ba iyayenki, mama ki taya ni da addu'a, miji ana fuskantar matsala a gidan miji, Allah ba mu zaman lafiya. Mama na, Allah zai shige miki gaba. Amma ki ce zaki mallake mutum, in kika mallake shi ma ba za ki ji daɗin zama da shi ba, because ya zama wani abu daban, ba mutumin da kika aura ba. To kuma in ya zo wani abu daban, ta ya za ki ji daɗin zama da shi? Saboda haka ƙalubale mu mata, mu zauna inda Allah ya ajiye mu. Yawon malamai ba naki ba ne ba, za su je su sabautar da ke, su susuta ki, su lalata miki rayuwa. Ki dage da yin roƙon Allah da saukar Qur'ani, madadin ki je kina ɗaukan kuɗi kina ba malamai. Wallahi za ki lalata kanki ne, za ki lalata rayuwar iyalinki. Na ba ku lafiya, ma'assalama.